Mu masoyan Barau Jibrin Maliya ne. Duk taro da za a yi, za a kira mu da lokacinmu da kuɗinmu da jikinmu. Shekarar mu 3 muna so mu ga mai girma Sanata Barau Jibrin, amma ba haɗa mu da shi ba. Kwanan mu 10 mun iya mutane mutum 55. Akwai ƙungiyar mu na jikin masallacin Idi 'yan robobi, akwai ƙungiyar mu mutanen Kwari da na Sabon Gari. Mun je da ƙarshe aka ci mutuncin mu, aka hana mu ganshi. Duk ta inda za mu bi aka hana mu ganshi. Ina kira duk wani magoyan bayan Barau Jibrin Maliya da 'yan ƙungiyoyin mu da na kasuwar Ƙofar Bai da na kasuwar Kwari da na kasuwar Sabon Gari da na kasuwar Singa, duk wata bana su sauke ta, su dakatar tafiya sai abin da hali yi. Sunana Aliyu Sa'idu Jamburji, chairman ɗin ƙungiyar Alheri Travel and Marketing Association ta kasuwar Ƙofar Bai.
Chairman, da me yake tafe?
Mun zo da kira ne da jan hankali akan irin abubuwan da mai girma mutane mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya suka yi mana. An ba mu appointment ta hannun mai girma Prof Bashir Fage, mutumin kirki, shi yana mana soyayya. Daga baya duk wanda muka zo ana kallon mu haka, wasu daga cikin suna tunanin cewa ba ba mu appointment ba. Akwai wani ma daga cikin su ne ma ya tsiye mu, wanda yana ganin cewa mu ba isa a ba mu appointment ba. Kwanan mu 10 mun iya mutane mutum 55. Akwai ƙungiyar mu na jikin masallacin Idi 'yan robobi, akwai ƙungiyar mu mutanen Kwari da na Sabon Gari. Mun je da ƙarshe aka ci mutuncin mu, aka hana mu ganshi. Duk ta inda za mu bi aka hana mu ganshi. Da ƙarshe kuma akwai wani mai gidanmu wanda muna tabbatin cewa shi ya san wahalar da muka yi, shi ya san ɗawainiyar da muka yi a kansa. Mu masoyan Barau Jibrin Maliya ne. Duk taro da za a yi, za a kira mu da lokacinmu da kuɗinmu da jikinmu. Shekarar mu 3 muna so mu ga mai girma Sanata Barau Jibrin, amma ba haɗa mu da shi ba. Daga baya Allah ya kawo shi wannan bawan Allah Farfesa Bashir Fage ya haɗa mu da shi. Sannan kuma shi wani mai sunansa ya yi kama da sunan baƙin ciki, ya nuna mana baƙin ciki irin nasa. Mun zo da ƙarshe mu 'ya'yansa ne a da, ya dinga ya yi shi disgrace ɗin, muna cewa ba za mu ga mai girma sanata ba, za mu gan shi ba. Mun zo Abuja ba za mu gan shi ba.
Ka san tsarin, musamman tsarin su shugabanni, akwai matakai da ake bi kafin a samu zama da su. Shin kun bi wannan matakan ko kuma kawai taka haye ko ka
Mun mataki ba mu ba za mu taka haye ba, tunda mun san tsarin protocol, mun san tsarin doka irin shiga guraren nan. Mai girma wannan Professor Bashir Fage shine ya bamu, ya ce ya haɗa mu da girma sanata mu je mu same shi. Sai da muke kwana 10 ba mu samu damar ganin shi ba. Kuma duk wanda za a kira sai ce shine ce a kai mu a haɗa mu da sanata. Duk wanda muka yi magana sai an kira prof ɗin sai ce eh shine. To Allah ya sa dama lokacin ya ga mana baya jin daɗi haka. Daga baya muna kira, sannan ko ina kira daga duk wani magoya bayan mu na kasuwar Singa da kasuwar Ƙofar Bai da kasuwar Sabon Gari su dakatar da tafiya mai girma Barau Jibrin Maliya.
Amma ciyaman, abun har ya kai ga haka kenan?
A inda za ga abin da aka mai kai kanka sai ka tusaya mana. Kwana 10 Abuja, mutum 50, nawa muke kwana a hotel, nawa muke transport zuwa abin. Da ƙarshe mutanen mu duk an ɓata musu rai. Muna ji muna gani haka muka dawo. Mun dawo kuma ana zargin cewa mun samu wani abu ko mun yi wani abu. Kuma abin da muka yi mai girma sanata ya mana ci gaba ne, ba ci gaban 'yan kasuwa ne, ba ci gaban kan bane ba.
Amma ciyaman, baka ganin ko yanayin ne na aiki da ya yi wa shi sanata yawa har ya sa watakila ba ku iya samun ganin shi ba?
Mun san mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya duk aiki kullum aiki ke, cikin dare aiki ke, rana aiki ke, safe aiki ke. Mun gani ko muna gani akwai abubuwan da a cikin dare ma wallahi ke yin sa. Duk sanda muka je za mu ga kungiyoyi da yawa sun shiga suna kallon sa, sun zauna da shi, amma mu aka hana mu saboda shi wannan bawan Allah mu 'yan gidansa ne a da ba a yanzu ba. Ya ci mutuncin mu, duk wanda ya gani, duk wanda ya gani sai ya tausaye mu wallahi. Abuja ya ci mutuncin mu.
Ina sakonka na ƙarshe?
Sako na ƙarshe, ina kira duk wani magoyan bayan Barau Jibrin Maliya da 'yan ƙungiyoyin mu da na kasuwar Ƙofar Bai da na kasuwar Kwari da na kasuwar Sabon Gari da na kasuwar Singa, duk wata bana su sauke ta, su dakatar tafiya sai abin da hali ya yi.